ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من سار على طريقهم واقتفى إلى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 12 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba ɗan babba, farin jakada, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 1448, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 shekara 2026, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, wato hanyoyi na mujrimai masu kunnen ƙashi da yadda suke fito na fito da addini, da yadda daga ƙarshe take kayawa tsakanin wanda suka yi fito na fito da annabawan Allah, da kuma yadda ƙarshe mai tabbata yake mai kyau yake tabbata ga ɗaya ɓangaren. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka sa ƙarshen mai kyau, Allah ka sa farkonmu tafi ainihin wato ƙarshen mu tafi farkon kyau. Wannan shine majalisi na 117 cikin wannan littafi. Wanda suke biye da mu shafi na 359 za su gani. Za mu tashi wa amma siratul munafiqina, amma sirar su munafiqai. Kafin mu karanto abin da ke cikin littafi, akwai abubuwa kamar haka. Na ɗaya, akwai saƙo na ta'aziyya da jaje da za mu aiki zuwa ga 'yan uwa. Akwai Malama Hawa'u Amadu daga jihar Sokoto, wanda ɗaya daga cikin wanda muke tafiya ta addini tare da su, daraktan media na ƙasa, wato Malam Aliyu Muhammad daga Sokoto. Wannan baiwar Allah mahaifiyar mahaifiyarmu ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata rasuwa bayan dogon shekaru da Allah Maɗaukakin sarki ya ara mata, da kuma jinya da ta dinga fama da shi lokaci bayan lokaci. A madadina muna mika saƙo na jajantawa da ta'aziyya zuwa gare shi da ‘yan uwansa da mahaifiyarsa, cewa wannan baiwan Allah, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Allah ya sa iya wahalar kenan, Allah ya sa inda ta tafi yafi inda ta bari. Sannan na biyu, akwai Malama Shamsiya Sunusi Rikiji, wanda wannan Malama Shamsiya Sunusi Rikiji mata ce ga Alhaji Habibu. Alhaji Habibu kuma ɗa ne ga Sheikh Malam Suraju Zubair, Sheikh Malam Suraju Rabi'a daga jihar Zamfara. A uwar ɗakinsa ce, uwar gidansa ce, ita ma Allah ya mata rasuwa. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta, ya mata rahama. Shi kuma a matsayinsa na mai gida, Allah ya bashi haƙurin wannan rashi, abin da ta bari na zuri'a a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya musu albarka. Akwai babban malaminmu, limamin masallacin Galadimawa Estate Abuja, Dr. Fadlu Ibrahim. Malami ne mahaddacin Alƙur'ani na yankan shakka, mutumin Barna ne, yana cikin malamai limamai wanda duk lokacin da muka shiga Abuja yakan iya ƙoƙarin shi ya ga masallacin shi da mumbarin shi ya sharrafa mu wajen mu zo mu gabatar da abu na addini. Su bayan gajeruwar rashin lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa. So muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya ji kan Dr. Fadlu Ibrahim. Mutum ne da la ya khafu fillahi lawmata la'im. In ka san shi, wani abu da ake ce masa tsoro, ko na mutuwa ne, wallahi bai jin tsoronta. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Wayannan mutanen guda uku da na faɗa, ina yin addu'a gare su, shine Allahumma ghafir li mautana warhamhum rahmatan wasi'a.
وتجاوز عن سيئاتهم وارفع درجاتهم من المهديين ونور قبورهم ووسع مدخلهم واجعل الجنة دارهم وقرارهم. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وأقاربنا وأحباءنا الذين سبقونا إليك، واغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ارحم علماءنا ومشايخنا ومعلمينا الذين مضوا إليك، واجزهم عن الإسلام والمسلمين وعن طلاب العلم خير الجزاء، واجعل ما علموا ونشروا من العلم النافع في موازين حسناتهم. اللهم ارحم شيوخنا ومن كان له فضل علينا في العلم والدعوة والتربية، واخصص شيوخ الدكتور إبراهيم بمزيد من الرحمة والمغفرة والرضوان. اللهم من كان منه حيا فاحفظه وبارك في عمره وعلمه وعمله، ومن كان منهم ميتا فأنزل عليه شعائب رحمتك وأكرم نزله وجمعنا وإياهم في جنات النعيم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم، واختم لنا بالإيمان والتوحيد والسنة، وجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. Sannan na biyu, akwai ɗan uwa Malam Nuruddin Abubakar, wanda Malam Nuruddin Abubakar shine mataimakina ga waɗanda suka san suke bibiyar majalisinmu na karatuttuka. Kusan dukkan wata harka ta ilimi, in ba zan samu zuwa ba, ina iya tura shi wakilce ni. Kuma na tabbatar da cewa abin da zan faɗa na karatu, idan bai faɗi sama da abin da zan faɗa ba, to ba zai faɗi ƙasa da abin da zan faɗa ba. Malam Nuruddin, da na samu labari shi ma yana kwance asibiti, ba shi da lafiya. So muna miƙa saƙo na addu'a gare shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Rashin lafiyan da yake fama da shi, Allah ya sa shi a mizanin aikinsa mai kyau, Allah ya ɗaga darajarsa da shi duniya da lahira. Sannan akwai Alhaji Hamisu Kamfani daga Nijar, Yamai. Alhaji Hamisu Kamfani yana daga cikin 'yan uwa waɗanda a iya abin da ya bayyana gare mu suke ƙaunar mu ƙauna ta dan Allah. Yana cikin ko suna cikin ɗaiɗaikun mutane da suka ba da'awar mu gudunmawa a lokacin da ba waɗanda za su ba ta gudunmawa. So muna miƙa saƙo na taya murna. Ya aurar da 'ya'yansa guda biyu lokaci ɗaya, akwai Sumayya, akwai kuma Nana Fatima. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya ma waɗannan yara da aka yi aure albarka. Allah ya ba su zuri'a tayyiba. Ladan da Annabi ya ce wanda ya ma 'ya'yansa tarbiyya, ya aurar da su har suka girma, ya masa tarbiyya, aurar da su, Allah zai ba su aljanna. Allah ya ba shi aljanna akan wannan tarbiyya. Ragowar 'ya'yansa kuma muna roƙon masa Allah ya shirya masa su fiye da yadda shi yake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare abin da ke hannunsa na arziki. Allah ka buɗe masa hanyoyin arziki fiye da yadda shi yake neman arzikin don tsarkin sunayensa.
Amin.
Abu na ƙarshe, magana nake so zan yi kamar haka. Malamai a ƙasar nan, faɗar gaskiya tana da wahala, kuma shine dalilin da ya sa wahayi na biyu da Allah Subhanahu wa ta'ala zai fara wa manzon Allah bayan wahayin Ikra, cikin ayoyin da ya saukar masa a Suratul Muddassir, bayan ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir, sai ce wa li rabbika fasbir. Ka yi haƙuri zuwa ga Ubangijinka. Me yasa a wahayi na biyu Allah ya fara cewa manzon Allah ya haƙuri? To da in dai ka ɗauki hanya ta da'awa ka ce ita za ka yi, to abin farko da za ka yi sai ka yi guzurin haƙuri. In ba haka ba za ka iya ba. To su kuma yanzu a Najeriya idan abu ya taso, malamai kallon suke yi, to me mutane suke so ne, sai su faɗa masa don su zauna da su lafiya. Don kuma ba wanda neman wannan alƙawarin. In duk malaman Najeriya kaso 90 su taru a nan, a tsammanin su nan yana da yaƙinin cewa ba nan daidai take ba, wallahi taro su bai sa in koma abin da ba daidai ba ne. Ni kaɗai zan mutu, ni kaɗai za a sa a kabari, ni kaɗai zan tashi gaban Allah a min hisabi akan da abin da na yi. Su ya rage wa kullun ya amalu ala shakilatihi.
Sannan ba wani mauƙifi da na taɓa tsayawa ne nadama bayan tsayawar shi, babu. So abin da nake so in gina magana da zan yi kafin in shiga littafi mu yi karatu, ƙiyayya in za ka yi ta, ko kafiri za ka ƙi, wanda ƙinsa ka ƙi wanda ya ƙi Allah addini ne ko? Eh, to ita kanta ƙiyayyar Allah ya mata limitation ɗin da kakka wuce nan. Idan ka wuce nan sai ka samu matsala. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka aka haife shi. Ku kalli duk irin abubuwan da aka mai. Kai da kake kukan kana fama da matsatsin rayuwa, an maka abu kaza ba daidai ba, ba za ka haɗa kanka da annabin da ya taso a garin Makka ba, yana da ‘'yan uwa da dangi da komai, aka kore shi ya bar garin, ya dawo zai shiga garin, aka ce ba zai shiga ba sai da wasu sharuɗa. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ce wa manzon Allah: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin", kada kin wasu mutane ya sa, "an saddukum anil masjidil harami", saboda sun tare sun ce ba za ku je ɗakin Allah mai alfarma ba, "an ta'atadu". Ku kuma idan Allah ya sa muku doka ya ce ku bi, ku ce ba za ku ba. Allah ya ce wa annaba kada kai haka. Shi yasa kaga duk yadda ba Yahudi ya lalace, Allah subhanahu wata'ala idan zai yi magana a kansa a Qur'ani yakan faɗi malahu wa ma alaihi. Ka ɗauki Allah ta'ala cewa wa min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi, wanda ana maganan Yahudu ne, sai Allah ya ce man in ta'amanhu bi qintari, akwai wanda in ka ɗauki kuɗi mai mugun yawa ka bashi, Allah ya ce yu'addihi ilayka, yadda ka ɗauki kuɗin amana ka bashi, haka zai dawo maka da abin a matsayin amana, ba zai ci ba. So idan a tsari na Allah, ba Yahudi in Allah zai yi magana a kan shi, abin da yake nashi yakan faɗa, wanda ba nashi ba yakan faɗa. Mu al'umman musulmi ina muka samu ƙa'ida in dai muna ƙin ka, to ya halatta gare mu abin da ma ba naka ba mu ɗauko mu raɓa maka? A ina ke yin wannan? Shekara ta 2011 zuwa 15, mutane kowa ya ga yadda aka nuna wa Jonathan ƙiyayya. An yi amfani da ɓangaranci, shi ba ɗan nan yankin ba, an yi amfani da addini, aka yi ƙarerai, aka jingina mai abin da ba nashi ba. Dala da aka yi abin da aka yi, yanzu ya wuce ko bai wuce ba? Mutane daga baya ba su zo suna cewa ba gara shi ba ma da wanda suka zo daga baya? To wannan ya kamata, inna fi zalika la'aya, amma wa ma kana aktharuhum mu'mini. Mafi yawancin mutane ba za su yi ainihin wato. To shi yasa ku kalli hatta ƴan uwana ɗaliban karatu da malaman addini, duk yadda mutum ya min rashin adalci, ya faɗi maganganu a kaina, bai hana in an zo inda shi yake da gaskiya in faɗi gaskiyarsa. Saboda ni abin da ke guri na shi na bayar, shi ma da ya bayar ya yi magana a kaina, abin da ke gurin shi shi ya yi wa shi ya bayar. Kullum ya amalu ala shakilatihi. Kuma akan wannan zan rayu, akan wannan zan yi addini, akan wannan zan mutu in koma. Ko ina da ƙiyayya da kai, abinda ba naka ba zan taɓa raɓa maka shi in ce naka ba ne. Wannan ita ce ƙa'ida. Idan musulmi sun yarda su rayu akan wannan ƙa'ida, za su zauna lafiya. In kuma suka ce a'a, su in dai suna ƙinka, to ba yadda za a yi, sai sun maka ƙarya, sai sun ƙaƙa maka abin da ba naka ba. Ba wanda ya taɓa yin haka Allah ya taimake shi, wallahi babu. A ƙarƙashin wannan maganar da nake so in yi magana ce kamar haka, shi yasa ne muƙaddima ne shimfiɗa. Jonathan da ya zo yana shugabancin ƙasan, irin zarge-zargen da aka mai wajen dakushe yankin nan. Ku ɗauki Umaru Musa, ba ya ɗauko maganan gina kogin Rijanai ba da aka fara, aka zo da wasu ayyuka ma a arewa. Ai Jonathan da ya zo, maimakon a ci gaba, dala ya yi soke aikin ko bai soke ba? Lokacin da za a zo da ayyuka waɗanda za su ciyar da nan yankin gaba, wani ya zo saboda shi ba ɗan nan yankin ba ne ya soke ayyukan. Wannan alama ce ta ƙiyayya ga mutanen yankin ko ba alama ba ce? Kaga alama ce ko? To Muhammadu Buhari da ya zo shekara 8 ya tafi. Bayan ya yi shekara 8 ya tafi, wannan gwamnatin da ake ciki, kowa ya san mauƙifinmu a baya kafin wannan lokacin, ba na buƙatar sai na koma na maimaita. A kusan shekara ɗaya muka ɗauka.
Muna bayani. Eh, fiye da haka. Kusan shekara ɗaya da wani abu muka ɗauka muna bayani. Yadda kaga ana zagi a yanzu, a bayan ma haka aka zage mu. Eh, yadda kaga ana zagin yanzu, a bayan ma haka aka zage mu. So da aka zo aka yi wannan, akwai aikace-aikace da shi ya zo ya gada wanda Buhari ya fara. Da sai ku je ku bincika waɗannan ayyukan shi da ya zo ya gada ya samu Buhari ya fara, soke su yayi ko ya yadda cewa zai ci gaba da yin ayyukan? Idan ya yadda cewa zai ci gaba da ayyukan da Buhari ya fara, bai soke su ba, wannan alama ce ta nuna ƙiyayya ga yankin. Ko ku wani ya fara aiki, ka zo ka ɗora ka ci gaba daga inda ya tsaya ga aikin da mutumin da ke area ku ya fara, alama ce ta ƙaunar ku a yankin, shi yasa aka yi haka. Wannan kenan. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, da ya zo ya yi ƙoƙarin ɗora ayyukan da shi wancan ya fara wanda daga nan yankin yake. Misali, yanzu ka ɗauki jirgin ƙasa cargo. Ai da ba ana ƙoƙarin yin teku ba ne a kawo nan? Me amfanin yin teku? Ba saboda manyan jirage a dinga kawo kaya na River Neja ba, ana shigo da su arewa? Yayin da wancan aikin na jirgin ƙasa, sai aka ga cewa hanya mafi sauƙi, bari a yi jirgin ƙasa wanda zai zamanto yana ɗauko cargo tarago tarago daga Legas zuwa Kano. Eh, daga Legas zuwa Kano. Wannan titin bypass ɗin nan daga Abuja zuwa Kano, waye ya fara shi? Ba Buhari bane ya fara shi? Sai aka gama daga Kano zuwa Kaduna. Yanzu ina ya rage? Daga ina? Kaduna zuwa Abuja. Shi da ya zo yanzu ya tsayar da aikin ko an ci gaba da aikin? An ci gaba. Wannan kenan. Yanzu wannan sabon titin daga nan Kaduna, lane ɗin shi babba, tsawon shi an ɗauke shi tun daga Kaduna nan za a yi shi har zuwa jihar Sokoto, bypass, wanda aikin da Buhari ya fara ne, shi ya zo ya yadda cewa a ci gaba. An fahimta yi? To sannan haka abin da ya shafi harkar railway yanzu daga nan Kaduna zuwa Kano. Wannan duk na baka misali ne kawai daga cikin wa misalai. To abin da ke bayan wannan, before, kafin wannan lokacin, kusan kowace jiha a Najeriya ana fama da matsalolin biyan albashi. Haka ne? Yanzu duk gwamnan da ya ƙi biyan albashi a jihar shi, sai dai ya ƙi biya da gangan, ba wai don gwamnati bata ba shi kuɗin da zai biya albashi ba. Haka ne? Zuwansu wannan gwamnatin suka yi ƙoƙari suka gyara. Ina so ku fahimci ƙa'idar insafi shine ba wani mutum a Najeriya da zai ce wai abin gwamnati yana tafiya daidai. To amma ka yadda akwai abin da ba daidai yake tafiya ba, abin da yake kuma wanda daidai aka yi shi ka yadda daidai ne. Rufe ido ka ce ƙarya ne, babu wani abu na daidai da yake tafiya, ko ba a yi komai ba, kaga wannan kuma rashin adalci. Mu yadda akwai abin da ba daidai yake tafiya ba, abin da kuma yake tafiya daidai a yadda daidai ne nan. To inda shugabannin suke yin ba daidai ba, to abu hanyar da za a yi su dawo su daidai, sawa'un ta hanyar yi musu wa'azi ne, nasiha ne, tunatar da su Allah ne, yi musu addu'a ne. Eh, to ɗazun nan naga wani yana cewa wai lokacin da wancan mawaƙin ya ce wai masu gudu su gudu, wai me yasa baka gudu ba ka bar ƙasar? Saboda haka duk abin da jagaba ya yi ma kai ka sha. To kaga wannan kenan matsalolin biyan albashi, matsalar tsadar rayuwa. A farko farko daga lokacin da aka yi maganar cire subsidy, ba nan masallacin na faɗa ba, lokacin da na faɗa har masu fashe-fashen baki sun yi. Saboda ni akwai dalilan da na dogara da su, rantsuwa ne da Allah a nan gurin nace billahi allazi ba za a dawo da subsidy ba. Na faɗa nan ko ban faɗa ba? Akwai wanda ma suka ce waya nan faɗi wannan maganar, na san gaibu ne. Na ce a'a, ban san gaibu ba, amma akwai abin da na dogara da shi. Da ana subsidin nan, aka zo aka ce muku ku 'yan ƙasa wannan subsidin da ake ƙarya ne, bai da amfani.
Sai aka ce muku ai cutar ku ake, wasu ɗaiɗaikun mutane ne ma ke cinye kuɗin. Sai aka zo sai aka cire, sai aka sa bakin gwamnonin nan, sai su suka fara cin subsidy. Faɗa min, su da ba sa ci, ba su san daɗin shi ba. Sai aka cire daga bakin ku, sai aka sa a baki. Faɗa min ran da yanzu za a cire a bakin su a dawo da shi bakin ku. Eh, kaga sai da hali. To in ba a manta ba, tsadar rayuwa ya biyo ba ta yadda abinci ya tashi. Amma tsakaninku da Allah, daga baya ta fuskar tsadar abinci an samu sauƙi ko ba samu ba? To da abinci kuma ya zo ya sauƙi, sai aka ce to kuma shi ma wani plan ne, arewa za a karya. Ba ka aka dinga cewa ba? Akwai wanda ya bugo min, nace to kai da kake cewa za a karya arewa, faɗa min ranar da arewan dama a miƙe take da ƙafarta tana tafiya, ballantana a karya ta. Ni tun da na taso arewa a kwance na ganta, ban san sanda take da ƙafafu tana tafiya, ballantana ka ce karya ta za a yi. Ko ka san wannan lokacin? Shugabanci tun daga kan Sardauna da suka fara har yanzu kuka ake. Ɗabi'ar mu, in kaga ana yaban mutum bayan ya yi shugabanci, ko ya mutu ko ya bar gurin. Kuma ka faro tun daga kansa Sardauna, duk wanda kaga an yabe shi a lokacin da Janar Sani Abacha yana da rai, wani irin suna ne ba a kira shi da shi ba? Eh, Umar Musa da izo shine shugaban da ya rage wa fetur farashi. Amma lokacin da yake kan kujera, ai mutane cewa suke da Umaru Musa gara me? Ba gara kare ake cewa ba? Ai haka mutane suke faɗa. Ai da ba sa yaban shi. Haka mutane suka ce gara shi. Na ce to ni ban san yaushe ne ma arewa take tafiya da kafarta ba, ballantana wani ya ce za a karya ta. Abinci ne fa ya sauƙi a lokacin, amma akwai wanda suka ce a hakan ma arewa karya ta za a yi. To ya za ka yi da mutane? Bayan da za ka yi da su. Saboda haka daga nan yanzu kwanan nan an yi ƙarin albashin sojoji. Sanda abinci ya tashi, kowa ya san ƙaramin soja albashin da ake bashi ko buhun shinkafa ba zai siya ba. Yanzu duk ƙaramin soja a Najeriya mafi ƙaranci an mayar da albashin daga naira 180,000 yake farawa. Yanzu eh haka ne, 180,000. Da Allah yanzu zai sai buhun shinkafa nawa? Eh, wanda ake biyan sa albashin da ko buhun shinkafa ba zai sai aka ƙara albashin da yanzu yana iya sai mai buhun shinkafa huɗu, eh, ko uku uku har da wani abu. Da Allah ta wannan ɓangaren, a matsayinsu na jami'an tsaro ƙanana, an kyauta ko ba a kyauta ba? To yanzu faɗar irin wannan ma fa a wajen wani laifi ne. Su abinda mutane suka tarbiyyantu kullum kawai a ji sharrin mutane a bakinka. Eh.
Lokacin kake malamin Allah.
Lokacin kake malamin Allah. Shi yasa duk wanda ba karatu ya ba, bai iya karantar da komai, bai da zaure, bai da ɗalibai da yake iya takwini su zama malamai. Amma inda ya fito da rigar zagin gwamnati, to shikenan ya zama malamin Allah. Eh, zai samu, zaka samu comment da liking. A ni kuma dama wannan ayin ana wuce yabo ko tarin jama'a, mun riga akwai abin da mun riga mun wuce shi, ba ta shi muke yi ba. Mun yi wa'azi daga shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023. Ina faɗar wannan ne saboda in wani kaga yayi kamar uzuri, ba contradiction bane. Fatawa ana kaddara ta da zamani da lokaci da waje. Misali, yanzu kowa ya san yadda muka yi wahala wajen yin waziri. Jihohin nan guda 19. Wani ɗazu yake ce min ko yayi wani abu ne wai ba inda bai zagaya ba a nan. Nace to kai kana maganan bidiyo kai ya zagaya Najeriya. Nace ni da kafata na zagaye arewacin Najeriya kaf. Kwana nawa? Ka gani? Sai da muka ɗauki kusan wata 2 ba ma gida. Muka tsayar da majalis.
A lokacin da muke wannan yawon, muke faɗawa mutane ga abin da ya kamata su yi. The same dai zagin da kuke mana yanzu cewa kuɗi aka bamu, wancan lokacin the same kuma shine zagin da mutane ke mana, suna cewa kuɗi aka bamu. To in ba ka gamsu da abu ba za ka yi, yaushe za ka bari maganar mutane, kana da manufa, ta saukar da kai daga manufarka? To yanzu ba mamaki wasu waɗanda wancan lokacin su Tinubu suka yi, kaga sun canja magana su, sun ce wani abu za su yi. Ba abin zargi ba ne, kai musu uzuri. Akwai dalilin da yasa a baya suka ce ba za su yi ba, yanzu suka canza. Ko ba haka ba ne? Kuma dama na ce masu zaɓe sun kasu gida huɗu a Najeriya. Yanzu wannan karan akwai waɗanda baka isa ba, dole ba za ka hana su ba, Tinubu za su yi. Akwai waɗanda Waziri za su yi. Akwai waɗanda Peter Obi za su zaɓa, kuma 'yan arewa ne, musulmi ne. Akwai kuma 'yan ba ruwana in zaɓen ya Almustapha, a'a, ai ka san haka ne ko Almustapha. Akwai waɗanda in zaɓen ya zo ko katin zaɓen ba su da shi, kuma baka isa ka sa su su yi zaɓen ba, kuma ba za su yi ba. Kuma ba dokar da ta ce in sun ce ba za su je zaɓe ba, wani ya ce dole sai an yi. To in kaga wani malami wancan karan ya ɗauki wani position wanda ya canza, to akwai dalilin da ya sa shi ɗaukan wancan position ɗin. Wanda ya canza ma yanzu akwai dalilin da ya sa shi canzawa. Bari in ba ku misali ta ɓangaren 'yan siyasa a Najeriya. Kowane ɗan siyasa yana da iko in yana jam'iyya yau ya fita ya koma wata jam'iyya. Dukkan jam'iyyun nan galibi wasu sun zagaya su, daga wannan jam'iyyar wane ya fita ya koma wannan jam'iyyar. Ba yanayi ba ne ya sa shi yana cikin wannan ya fita ya koma wannan? Ai ba tufka da warwara ba ne. Yanzu ku ɗauki Kwankwaso misali. A shekara ta 2022 zuwa da uku kafin a yi zaɓe, me bai faɗa ba akan vice president? Ba ya ce Safiya Taya ba ne? Ya faɗa ko bai faɗa? Ya faɗa cewa ba zai iya wa Peter Obi mataimaki ba, ko bai faɗa ba? Dala yanzu ya dawo vice ɗin ko bai dawo ba? Safiya Tayan da ya faɗa ya dawo ko bai faɗa ba? To ba tufka da warwara ba ne, yanayi ne kuma uzuri. Akwai dalilin da ya sa shi ya faɗa haka a can, akwai kuma dalilin da ya sa shi yanzu ya sake ɗaukan wannan position ɗin a nan. To kaga su 'yan siyasa suna da ikon a kowane lokaci su ɗauki position. Amma malamin addini ne in yana position kaza ya sauka ya dawo position kaza, to wannan alama ne ba malamin Allah ba ne, yayi tafka, yayi me, yayi warwara. Wannan shine. Don haka magana ta ta ƙarshe da na yi, wato a DW Hausa da Malam Zaharaddin ya ce wani saƙo kake da shi, na ce saƙo na guda biyu ne. Na faɗi ɗaya, ku kiyaye, mutum ko bai da addini, ba musulmi ba ne, ba kafiri ne gaba ɗaya. A ma'auni na addini Allah bai yadda a ɗora mai abin da ba nashi ba. So ita gwamnati a mu'amalance ta, abin da ya tabbata an yi ba daidai ba a yadda ba daidai ba ne, abin da ta yi daidai a bar shi a matsayin daidai. Kuma shugabanni suna da haƙƙi a kanmu kamar yadda muke da haƙƙi a kansu. Abu na biyu, sai na ce masa dukkan wannan maganar da ake yi, maganar da mutane ba sa son ji, malamai ba sa iya kallon tsabar idon ku su faɗa muku, domin ita muke faɗa muku. Na rantse muku da girman Allah, canza shugabanci a Najeriya ba zai taɓa zama solution ba. Kuma na faɗa na ce idan waɗannan suka tafi yanzu, in dai a haka za a tafi, billahi lazi, ka rubuta da date da kwanan wata da komai, na rantse da kaɗaitar zatin Allah ba zan yi kafara ba. Wallahi sai ka ce gara su da waɗanda za su zo. Ka rubuta wannan. Ai a nan masallacin na faɗa shekara 10 da suka wuce, lokacin da ake maganan Mai Malfa, na ce wallahi in ya tafi sai waɗanda za su zo da baya an ce gara shi da su. Magana ta bata tabbata ba? To ka rubuta wannan ka ajiye. Kuma na faɗa ma wasu, na ce musu wallahi nan gaba sai kun ga ana sa hoton su Tinubu a jikin kuɗi da hanyoyi a matsayin ana tuna su 'yan mazan jiya sun wa Najeriya alherin da ba za a taɓa manta ba.
Eh eh, wallahi ba maganar sauƙi. Sassu Sardauna da suka yi, sanda suka yi zagin su ake, sai da suka tafi ne sannan aka gano mutanen kirki ne. Ga tsofaffi nan, ka tambaye su, ka tambaye su lokacin da Sardauna na da rai suna gudanar da shugabanci, an yadda mutanen kirki ne? Ko sanda suke kai azzalumai ake ɗaukar su, ko sai bayan ba su ne sannan ake tuna cewa sun wa Najeriya alherin da bayan su ba wanda yi? To sai na rufe jawabi na da abu biyu. Na ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala hatta yughayyiru. Allah ba zai taɓa canza wa mutane ba sai mutane sun canza. Wannan aya ce cikin Suratul Anfali, sannan aya cikin Suratul Ra'adi. Allah ya faɗi cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. To in ko canza shugabanni kaɗai mutane ke ƙoƙarin yi, su ba su yi ƙoƙarin canjawa daga abu mara kyau ba zuwa abu mai kyau, billahi lazi duk wanda za ku canza ku canza, Allah ba zai canza ba. Kuma wanda yake ganin maganan nan ƙarya ce, mu zuba ni da shi. Ai Bahaushe ya ce yau da gobe alƙali ku. Kuma ko mutuwa ne, billahi lazi wannan magana ta sai an tana ta. Kuma duk malamin da bai faɗa muku wannan ba, to bai faɗa muku shine haƙiƙanin gaskiya ba. Bari ba da misali. Kwanan nan duk wanda ke bibiyar social media zai ga abu biyu sun faru. Akwai unguwar da gwamnati ta zo ta yi kwalbati. Ana kallon yadda matasa suka ji kwalbatin da aka yi don amfanin mutane, sun ɗauki duwatsu suna baje kankaren, suna ɓaɓɓakewa, suna kwashe rodunan don su siyar. Eh, yanzu ga da Kawo nan, kowa ya ga yadda aka je aka sace fitilun sama da yadda aka yi wa gadar illa, wanda har wasu sun fara ba da shawaran cewa garin ɓaɓɓake wayannan ƙarafunan da wasu suka je suka a saman gada zai fa iya janyowa gadan nan wata rana ta rufto. Wa'inda suka je dan wannan buƙatar yanzu ba abin da ya dame su ba mai zai cutar da al'umma, raguwa ƴan uwansu, in dai tasu buƙatar za ta biya, su ɓaɓɓake su kwashe rodunan su siyar. Duk wanda zai cutu daga sanda aka fara sana'an nan ta nema, ba nema suke ce mata ba. Ku je ku bincika, yanzu babu wani ƙofar gida da ka isa ka bar da ƙarfi. Da ko duk kowane gidaje za ka samu tsakanin kwata da kwata ana samun gada ƙarfe ko ba a samu? Yanzu an waye gari babu wani ƙofar gida da aka isa a sa famfon ƙarfe, sai dai a sa na roba. Eh, kankare wannan fashe shi ake a kwashe. Kwanan nan duk wanda ke bibiyar social media ya ga inda aka je sabon titi gwamnati ke yi, an zuba roduna a ƙasa, an kawo sabon siminti an sa. Mutane sun je da bokitan su kwashe simintin, su ɓamɓake rodukan, su je su kwashe don su je su siyar. A irin wannan yanayin, in ba talakan Najeriya ɗan iska ba ne mara mutunci, shi har yana da bakin da zai zagi wani? Yanzu kwanan nan na ga wani ɗan majalisa a jihar Nasarawa, asibiti ne na al'umma, ya siyo fankoki guda 50 irin wannan na sama, ya siyo standing fan na ƙasa guda 40. Wannan fa an zo an ce mai akwai marasa lafiya, ya siyo katifu ya bayar a kai. Wa'anda ya ba kayan su kai sun cinye kayan. Ya zo asibiti, tun da yanzu an baka fankoki an ce ka kawo masallacin nan, dalla idan aka kawo, in an zo fanka tserewa za ta yi bayan an sata. To ya biyo ba fankokin nan, na ƙasan babu, ina katifu? Na ƙasan babu, na saman babu, ina katifu? Wanda ya ba saƙon su ka wani ya buɗe waya yana nuna mai wasu katifu, ya ce haba, kakkare na min waya mana, na san katifun da na bayar. Yanzu wannan fa shugaba ne ya ba da kaya a kawo don amfanin al'umma. Su kuma al'ummar ba su kalli cutuwar da raguwar al'umma za su yi ba, ‘yan uwansu talakawa. To a irin wannan yanayin ne da al'ummar ita ta zama haka, a duk cikin mutum 10 a society mu, in kai mu'amala ta kuɗi, mutum biyu ne za ku ƙare lafiya da su, bakwai ba za ku ƙare lafiya ba. In ka ɗauko kafinta ya maka aiki ya cuce ka, birkila ya cuce ka, wane ne ya cuce ka. Wai a irin wannan yanayin da wannan ɗabi'un da waɗannan halin na mutane, wai suke jira Allah ya kawo musu shugaban da zai zama bai da matsala. A'a, Ƙarya ne. Wannan ita ce gaskiyar da mutane ba sa so, domin mun faɗa muku ita, ko ta wa mutum daɗi ya karɓa, ko kar ta mai daɗi, shikenan, ya rage nashi. Kuma ba zan canza matsayi ba daga wannan matsayin da ne, shikenan kawai. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Da haka magana ta ƙarshe da zan rufe da ita a wannan gaba, magana ce ta siya. Akwai ma malaman da ne suke cewa siyasan ma gaba ɗaya ka a shiga. Na ce wala bai yiwa Malam Bakar Gumi da shekarunsa da iliminsa da gogewarsa ya ba da fatawa ya ce a shiga, wani wanda bai kai Malam Bakar Gumi ba a ilimi da shekaru ya zo ya ce kar a yi, wayan tsaya yana sauraren shi. Na ce wala ba zan saurare shi ba, wala ba zai taɓa yiwa ba. Kuma na faɗa na ce ko ka ƙi ko ka so, a Najeriya kaso 80 na dukiyar da ake samu a aikin addini da ita daga wajen gwamnati take fitowa. Yanzu wanda aka ce ya fi kowa kuɗi a Afirka, in kai ɗan jihar Kaduna ne, lala ka faɗa mana masallaci nawa ya gina don addini da makarantu nawa ya gina. Ka san su? Eh? Kaga ba ka san su ba. Eh? To da haka yanzu nan mun tashi karatu, yaushe ne ake faɗa min cewa lokacin launching ɗin wannan masallacin, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya turo wani ya ɗauki alƙawari da sunan shi. Nawa ne aka ce? Ko miliyan 10 ne? Sai, eh? A'a, ba miliyan 1 ba ne. Na yi magana da su Malam Salisu mai aikin Allah, sun faɗa min kuɗin. Na ce ku bari, tun da ya alƙawari, mu haƙƙinmu ne mu bi a karɓo kwamitin masallaci kuɗin da wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah. Eh, wancan tun lokacin launching ne. To saboda haka muka ce ni zan karɓo kuɗin tun da ya alƙawari, kuma Bahaushe ba ya ce kin alƙawari cikawa ba. To za a karɓo da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ma an ɗaura masa nauyi na jihohi guda bakwai na abin da ya shafi maganan kamfen. Ka duba ka gani, ba fa cewa ne fa kaza ba, daga yin magana kwanan nan shikenan ya kiyama ta tsaye. Eh, ma duk kuma wasu ma sun yi maganganu fa, amma ba wanda magana sai ta zama matsala sai ta. Yana da kyau ka fahimci daga ganina da rigingimun da na shiga kwanan nan, da dazuzzukan da na keta, da haɗarurrukan da na keta, na rantsi da Allah bana tsoron kowane mahaluki. Kuma kai ka san da ban shirya mutuwa ba, da ba zan je in shiga wancan hatsarurrukan ba. So magana in yi matsaya in ce ga abin da zai wani kawai koma gefe ce sai ya ga uban da ya isa. Haba alga ta malam, kai ban ce dole ba ka bi ra'ayina, ban ce ba. Na faɗa ta kararan wa miraran cewa in na faɗi saƙo, wanda ya ji cewa shi ɗalibina ne, shi saƙon ya shafa. Wanda bai yadda ni malamin shi ba ne, dan Allah ko ka ji ina magana irin wannan, bata shafe ka ba. To sai kuma ka ce hatta wanda suka yadda da ni a matsayin malami, kuma ka san dutsiya akwai waɗanda sun yadda da ni, kuma dutsiya ka san akwai wanda na isa in sa su yi, in ce ga abin da za su yi, sai kuma ka ce wai ban isa ba. A ina ke wannan? To shi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna akwai nauyin jihohi guda bakwai da aka ɗora masa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shige masa gaba, ya masa tawfiqi, ya riƙo da hannunsu. Haƙƙi ne akan ku, ku al'ummar ƙasa. Daga cikin wajibin da ke kanku, Allah sai ya tambaye ku, yi wa shugabanninku addu'a ta alkhairi ba zaɓi ba ne. Wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama kada Allah ya sa ya yi. Amma yadda za a zo gaban Allah ka nemi haƙƙinka, su ma za su nema. Kalas, shikenan kawai. Saboda haka wanda kuma ya ga tsine-tsine zai ci gaba da ya je tsine-tsine, mu dai ba shi za mu yi ba. Addu'a za mu yi musu, Allah ya shirye su, Allah ya ba su ikon gyara. Ba mahaukacin da zai shiga mota, wanda ya shiga mota da direba ana tuƙa ta, ya ga direba yana da matsala, maimakon yi addu'a Allah ya sauke mu lafiya, ya kalli direba ya ce, "Direba, eh to Allah ya tsine ma albarka. In Allah ya yarda direba, wannan motar da muke ciki ba za a sauka lafiya ba." Dan Allah, ana cikin tafiya, kana cikin mota, ka ji wani yana kallon direba yana cewa wannan motar da ake ciki, in Allah ya yarda direba, ba za a sauka lafiya ba. Ya za a yi? To shugabannin nan fa su suke riƙe da sitiyarin ƙasar nan. To ku yi musu addu'a ta alheri ma a sauka lafiya, kun ƙi. Kowa in ya koma gefe sai dai an cewa. To inda a ce in za su faɗa bala'i su kaɗai za su faɗa da sauƙi.
Dala in mota na da ɗauke da mutane za a tinjima rami da fasinjoji a ciki. Ko da direban ne ganganci aka faɗa, dan Allah bala'in kanshi zai ƙare? To fa shine kwatankwacin ƙasan nan fa yadda ake tafiya a cikinta. Wanda haka wanda ya ga ta mai ya karɓa, wanda ba ta mai ba to ba haƙuri muke bashi, Allah ya bashi haƙuri. Shikenan kawai mu buɗe littafi. Yake cewa wa amma siratuhu, amma sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil munafiqina, a cikin munafikai, fa innahu qad umira, an umarci manzon Allah an yaqbala minhum alaniyatahum, ya karɓa abin da ya bayyana na munafikai, wa yakila sara'irahum ila Allah, sannan ya wakilta abin da ya koyi nasu zuwa ga Allah. Sanin haƙiƙanin zuciyar ɗan adam in ba Allah da yi ta ba, ba wanda zai sani. Abin da za ka yi in kana mu'amala da mutane, ka wanda alherin sa ya bayyana maka, yi mu'amala da shi gwargwadon abin da ya bayyana. Abin da ya ɓoyu ka haƙura ka bar ma Allah. Yanzu ka duba a zamanin annabi ne fa mutane za su zo wajen shi, amma Allah ya faɗa a cikin su wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya, akwai masu cutar da annabi, wa yaquluna huwa uzun, wai sai su ce annabi kunne ne. Me ma'anan kunne? Wai idan aka zo aka kawo manzon Allah uzuri, wanda abin da ka faɗawa annabi sai ya karɓi uzurinka ya maka kyakkyawan zato. Wai da wannan ne suka sawa annabi cewa shi manzon Allah kunne ne. Da haka har sai da ta kai Allah ya mai da martani ya ce qul udhun khairin lakum. Manzon Allah kunne ne tabbas shi, amma kunne ne na alheri, saboda yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina. Annabi ya yi imani da Allah, sannan in masu imani suka kawo magana, manzon Allah yana gasgata su. Shi yasa Allah ya ce wallazina yu'zuna rasulallahi, wayanda suke cutar da manzon Allah, Allah ya ce suna da azaba mai daɗaɗi. Sai yake cewa an yujahidahum, yaƙe su, bil ilmi wal hujja, da ilmi da hujja. Wa amarahum, Allah ya umarce su an yi da anhum, ya kau da kai, wa yugliza alaihim, sannan ya gallaza musu, wa an yuballiga bil qawli al baligh ila nufusihim, ya faɗi maganar da za ta taɓa zuciyarsu sanda zai yi magana. Shi yasa ai kaga Allah ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu, Allah sai ya ce ka annahum khushubun musannada, saboda ya hasabuna kulla sayhatin alaihim. Duk tsawar da aka yi, duk wahayin da ya sauka, ɗauka suke akan su aka saukar da wahayi. To sai yake cewa wa nahahu, Allah ya hana manzon Allah an yusalli alaihim, ya musu sallah, wa an yaquma ala quburihim, ko ya tsaya akan kabarin su, wa akbar annahu in istaghfara lahum, Allah ya ba manzon Allah labari ce in zaka neman musu gafara, falan yaghfira lahum, falan yaghfira Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Ku duba ku gani isar annabi a gurin Allah, amma Allah ya sa doka cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wanda ya mutu cikin wayannan mutanen kakka sake mai sallah, sannan wala taqumu ala qabrihi, kakka zo kan kabarin sa kai masa addu'a. Sannan Allah ya ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka neman masa gafaran Allah ko kakkai, in tastaghfir lahum 70 marratan, in za ka yi so 70, ba wai in yi so 70 ba za ba, in ya ƙara in ya kai 75 za a yi. A'a, wannan balarabe yakan faɗi adadi ne wanda yana nufin abin da bai da iyaka. Falan ya gafira Allahu lahum, Allah madaukakin sarki ya ce ba zan yafe ba. Fa hadhihi siratuhu fi a'da'ihi, wannan ita ce sirar manzon Allah akan maƙiyansa. Sai yake cewa min al-kuffari wal munafiqina, kafirai da munafikai. Wannan maganar Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, juz'i na 3, shafi na 158 da shafi na 161 biktisari. Sannan sai yake cewa wato wa fi ma yali, cikin abin da zai zo, ba'dul waqafatil muhimma, akwai sashen guraren da za a tsaya masu muhimmanci, haula mawdu'il qitali wal muqatalati fil Qur'an, akan mawdu'i na kisa da kuma abin da ya shafi yaƙi a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala. Sai gaba ta farko, malam ya ce al mujrimuna, wayannan masu kunnan ƙashi, mahama balagu min shaja'a, duk yadda ka gansu da shaja'a a fili, wal quwwatil maddiya, da ƙarfi na tattalin arziki, fa innahum jubana'un, ragwaye ne, matsorata ne, li'annahum yuqatiluna min ajli dunya, saboda suna yaƙi ne saboda duniya. Walidhalika qala Allah ta'ala, Saboda haka ne qala ta'ala anhum, Allah ya ce wa in yuqatilukum, in za su fito su yaƙe kuma, yuwallukum al-adbara, sai sun juya baya, sun malayin saruna, sannan ba za a taimake su ba. Wa qala, Allah yake cewa walau qatalakum alladhina kafaru, wayannan kafaran da za su yaƙi da ku, lawallaw al-adbara, da za su juya baya, sun malayi jiduna waliyan wala nasira, sannan ba za su samu wanda zai jibinci al'amarin su ba ko ya taimake su. Wa min madahir jubunihim, daga cikin abin da ke bayyana ragwancin su, annahum kama qala Allah ta'ala anhum, kamar yadda Allah ya ce, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin, ba za su iya fitowa su yaƙe ku gaba da gaba ba, sai sun samu wani gari sun samu kariya da shi, aw min wara'i judur, ko sai sun samu wasu gine-gine da bangwaye sun kare sun laɓe da su. Wa bi khasatan lil yahud, musamman ma al yahud, fa innahum li shiddati jubunihim wa khawarihim, saboda mugun ragwancin su da tsoron su, la yaqdiruna ala al muwajaha, ba su da ikon yin gaba da gaba da musulmi. An fahimta yi? Shi yasa kaga kullun Isra'ila cikin gina gurare take na ya za ta kare kanta, amma gaba da gaba kan yana da wahala. Wannan kenan ta ɓangaren su. Na biyu, almushrikuna ala ikhtilafi ma'budatihim, mushrikai tare da nau'i nau'in abin da suke bautawa, yuqatiluna almu'minina, suna yaƙar mu'mine, mujtami'ina mutawathiqina, wato suna haɗe. Fa amara Allahu almu'minina biqitalihim mujtami'ina, yadda za su haɗa kai su yaƙi mu'mine a haɗe, shi ma Allah sai umarci mu'mine cewa ku yaƙe su a haɗe, mutawasiqina. Qala ta'ala, sai Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum, yadda suka haɗu suke yaƙar ku gaba ɗaya, kuma ku haɗu ku yaƙe su gaba ɗaya. Shi yasa in baka tsayar da musulunci a mizanin da Allah ya ce ba, yanzu ko kun san cewa akwai inda ma Allah ya nuna cewa in ba mai koyi da kafirai ba ma matsala ne. Allah madaukakin sarki bai ce mana wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd ba? Sai ya ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kaga nan gurin kafirai ne ba musulmi ba, amma suna da wata ɗabi'a da wani aiki na haɗuwa, amma Allah ya ce in ba ku yi koyi da su ba a nan, to za ku ga bala'in da zai faru. An fahimta yi? To shi yasa sai yake cewa na uku, almunafiquna la yuqatiluna abadan, munafikai kuma ba za su iya fitowa su yaƙi gaba ɗaya gaba da gaba ma, wa in wa'adu bidhalika, koda sun yi alƙawari cewa za su yi, wa kharaju lil qitali, suka fito dan yaƙi, ma ikhwanihim, tare da ƴan uwansu. Qala ta'ala, Allah sai ya ce walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, koda suna tare da wala ba wanda zai tsaya yaƙi a cikin su sai ƴan kaɗan. Walahum fi dalika mawaqifun garizatun, suna da matsayi a cikin wannan mai yawa, ma almu'minin, tare da masu imani, wa ma a ghairi zalika, wa ma a ghairi almu'minina, sannan tare da waɗanda ba masu imani ba. Fa amma ma almu'minina fa innahum, tare da masu imani su ɗin nan, lamma kharaja an-nabi ila Uhud, yayin da manzo Allah ya fita Uhud, wa sara fi ba'd at-tariq, yana kan hanya, raja'u ala aqabihim ila al-madinati, sai suka dawo bi za'amati ra'isim Abdullah bin Ubay bin Salul, da shugabancin Abdullah bin Ubay bin Salul. Wa kana adaduhum yushakkilu thuluth al-jaysh. Abdullah bin Ubay bin Salul sai ya rasa ya kasa rundunar gida uku, sai ya zabtare ɗaya, sai ya bawa annabi biyu. An fita da mutum 1000 da wani abu, sai ya zabtare mutum wajen 300 da wani abu, sai ya dawo da su gida, sai ya bawa annabi ragowa. Rundunar dama fa gaba ki dai bata wuce mutum 1000 da wani ba. A daidai lokacin fa rundunar da za su fuskanta fa ta kai mutum wajen 10,000 ba. Amma tare da haka Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya zare wajen mutum 300 ya dawo da su gida. Don haka kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗin nan fa, dan ka gane, wani lokaci fa kafin manzon Allah ya zo yana cikin waɗanda suke tsayawa a Madina su miƙe su wa mutane wa'azi, su ji hankalinsu, su natar. Shi yasa in baka fahimci addini a ma'auninsa ba, kana da matsala. Akwai taɗbiƙi nassi na shari'a da kuma abin da zai biyo baya bayan in an yi taɗbiƙin nassi na shari'a ɗin. Yanzu Abdullahi bin Ubay bin Salul Da aka yi wa matan manzon Allah ƙazafi, da na Aisha, Madina ta rikice, wata ɗaya ba wahayi, komai ya tsaya. Da aka saukar da hukuncin wanda suka yi ƙazafi, ka je ka bincika a tarihi, mutane uku su aka yi mahaddi: da Hassan bin Sabit, da Mista, da Hamnatu ‘yar uwar Zainab bintu Jahsh. Amma Abdullahi bin Ubay bin Salul, Allah cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, sai ce bal huwa, sai ce likulli mir'in minhum maktasaba walladhi tawalla kibarahu, wanda ya tsinci girban al'amarin wannan kanka ƙyale shi, lahu azabun azim. Ka je ka bincika duk littattafan siyaru, a ina ne annabi ya kawo Abdullahi bin Ubay bin Salul ya tsaye mai da haddi saboda yana cikin wanda suka yi? Ina rantse muku da Allah, in yanzu ne, billahi allazi, akwai wanda sai sun ce annabi ya san zuciya, dan me za a tsaye da wayannan haddi? Ai in shari'an nan ta Allah ce, dan Allah ake yi. To yadda aka hukunta wa'ancan, ya kamata a hukunta wa wayannan. Amma tunda Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu, wanda ya jibinci girman al'amarin, a ƙyale shi, a bari sai an zo lahira za mu haɗu da shi. Wannan ne sa za ku fahimci ko da shari'ar musulunci ake, akwai wanda in yi abu a ƙasa, to akan kalli kuma zartar da hukunci akan shi, me zai faru a ƙasa. Allah ya sa mutane sun gane. To shine sai malam yake cewa wa kana adaduhum yushakkilu sulusal jaysh, walamma qila lahum, lokacin da aka ce musu ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, ku zo ku yaƙi saboda addinin Allah ko ku ba da kariya, e itadaru, sai suka kawo uzuri, wa qalu, suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, ai mu da mun san ma yaƙi da a fito, wala da ba mu biyo ku ba. Wa huwa uzrun aqbahu min fi'lin, wannan uzuri ne da ya ma fa aikin da suka yi muni. ولهذا أخبر الله عنهم بقوله, saboda aka Allah ya ba da labari sai ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. To a wannan ranar Allah ya ce sun kusa kusa da kafirai sama da masu imanin, saboda yaquluna bi afwahihim, suna faɗar abu a bakin su wanda ma laysa fi qulubihim, ba shine abin da ke cikin zukatansu ba. Kuma faɗar abu ko mu'amala kake da mutane, kakka saba wa kanka kana mu'amalanta su kana faɗa musu abu a bakinka wanda ba shi ba ne a zuciyarka. Wallahi daga nan kawai wannan za ta mai daɗi, ta mai daɗi. In kai eh eh ne ka, in ka ce ba a'a ba ne, shikenan, ba a'a ba ne, shikenan. Wa amara nabiyahu sallallahu alaihi wasallama an yaqula lahum, Allah ya ce wa annabi, ka ce musu lan takhruju ma iya abadan, ba za ku iya fita tare da ni har abada, walan tuqatilu ma iya aduwa, kuma ba za ku iya makiya tare da ni ba, saboda me? Innakum raditum me bil qu'ud awwala marra, saboda tun farko dama abin da kuka zaba ku zauna, dan haka faq'udu ma al qa'idin, ku zauna tare da waɗanda suka zauna suka ki fita. Wa amma ghayrul mu'minina, amma ma a ghayrul mu'minina, tare da waɗanda ma masu imani ba, fa innahum lamma hasara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama banin nadir, yayin da manzon Allah ya sa takunkumin hisar ga Banu Nadir, tunda ko da annabi ya bar Makka ya tafi Madina, bala'i ba karewa ya ba, sai ya tafi Madina. Dalilin da ya sa muka ce Allah in ka karanta Qur'ani, ɗaya daga cikin alamar gane wannan surar madaniya ce, duk surar da kaga an ambaci munafikai a cikinta, in ka cire suratul Ankabut, to a Madina ta sauka, ba a Makka ba. A Madina akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza. Me yasa a Makka babu munafunci? Saboda babu Yahudawa a Makka, mushrikai ne. Shi yasa da annabi ya fara da'awa a Makka, daga wanda ya yadda sai wanda ya ki yadda. Amma su Larabawan Madina, Ausu da Khazraj, zaman su da Yahudawa, ba Yahude saboda tasirantuwa da munafunci, daga nan munafunci ya shiga wasu, su ma suka koya. An fahimta yi? To shikenan, da ya zo ya tsare su bayan sun warware alkawari, ba'asa ilaihi ko ba'asu ilaihim qa'ilina, suka aiko zuwa gare su suna cewa la in ukhristum, wallahi idan manzon Allah ya fitar da ku, la nakhrujanna ma'akum, wallahi tare da ku za a fitar da mu. Annabi ya alƙawari da Banu Nadir suka warware alƙawari, sai munafikai suka aiko mai Yahudawa, Suka ce wallahi in manzon Allah ya ce zai kore ku daga garin nan, to tare za a kore mu. La in ukhrijtum, in aka fitar da ku, la nakhrujanna ma'akum, za mu fita tare da ku. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, ba wanda za mu biyayya akan ku. Wa in qutiltum, in an zo za a yaƙe ku ma, lanansurannakum, wallahi za mu taimaka muku. Fakadzabahum Allah bi qawlihi, Allah ya ce ƙarya suke yi. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah ya ce ya shaida cewa ƙarya suke yi. Cala in ukhriju, wallahi in an fitar da su din, la yakhrujuna ma'ahum, ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu, in an yaƙe su, la yansurunahum, ba za su taimake su ba. Wala in nasaruhum, inda in sun fito ma dan su ba su gudunmawa, Allah ya ce la yuwallunna al-adbara, sai sun juya baya ma, ba da gaske za su yi ba. Sun malayun sarun, sannan ba za a taimake su. Ai yasa ga Allah ƙarshen ayin sai ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Wallahi sun fi jin tsoron ku fiye da yadda suke jin tsoron Allah, saboda zalika bi annahum qaumun la yafqahun. To shine kaga malam ya ce wa sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya. Wa kadhaba al munafiqina, munafiquna, munafikai sun yi ƙarya. Fa innahum lam yakhruju ma'ahum. Kuma yadda Allah ya ce ba za su fita ba, kuma ba za su fita ba. Yana daga cikin mu'ujizar Qur'ani, Allah ya ce abu zai faru kafin ya faru. Da an isa sai a ƙaryata Allah, sai a ƙi yin abin dan Allah ya ƙarya. Ko kafirai Makka ba su yi magana ba, ko a Madina Allah ya ce za su yi, sai ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi, wawayen mutane za su faɗa. Kuma tunda Allah ya ce sai sun faɗa, dan kada maganarsa ta zama ba gaskiya ba, wallahi sai ya matse, kuma sai da suka faɗa din. To nan da ya ce Allah ya ce ba za su yi ba, dan ya tabbata Allah gaskiya ya faɗa, shine wa sadaqa Allahu wa kadhaba al munafiquna fa innahum lam yakhruju ma'ahum, ba su fita tare da su ba. Sannan walam yu wato fa innahum lam yakhruju wa lam yabghu anhum shay'an siwa al maha'anati wa dhillati wat tashrid wat tard wal ib'adi. Ba su nemi komai tattare da su ma face wato wulakanci da kaskanci da kora da kuma nisanta daga gare su. Abinda suka nema kenan. To shine sai malam ya ce bari mu tsaya waccan gabar. Wa qad amara Allah, Allah ya ambata ko ya yi umarni fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, me ambata? Bi muqatalati aqwamin, a yaƙi wasu mutane, wa naha an mu'atalati al-akharina, ya hani kar a yaƙe su. Fa amma alladhina amarahum amara Allah bi qitalihim fahum, to su ne wanda Allah ya umarta ya ce a yaƙa. Za mu ga sunan nau'i shida daga alladhina yuqatiluna almu'minina awliya'u shaitan, biyu kenan, a'immatul kufri uku, kafaratu Ahlul kitabi wa hum al-yahud wan nasara huɗu, al-mushrikuna kafa, sai na shida alladhina wato yaluna almu'minina min al-kuffari, nau'i shida wanda musulunci yadda cewa a yaƙe su. To ku duba ku gani, ko a wajen yaƙi waɗannan nau'ikan da Allah ya ce a yaƙa, sai da ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku tashi ku yaƙi dan addinin Allah ya ɗaga. Kowa za ku yaƙa? A'a, Allah sai ya ce alladhina yuqatilu, wanda suka yaƙe ku. A wajen yaƙin ma Allah sai da ya sa kaidi, sai ya ce wala ta'tadu, kar ku wuce gona da iri. Saboda me? Ku duba ku gani fa, mutum ne maƙiyin Allah ya ɗauki makami ya yaƙe ka, za ka rama. Amma Allah sai da ya maka kaidi ya ce maka wala ta'tadu, kakka wuce gona da iri wajen yaƙarsa, saboda inna Allah, Allah bai san ɗan ta'adda. Dan haka shi babi na ta'addanci yana shiga babubbuka da yawan gasken gaske. So mu kiyaye, ko zagin ka wani za ka rama, in ba za ka haƙura ba, in ya zagi mamakka, zagi mamashi, sai ya zama nashi shine ta'addanci, shi da ya fara, naka jaza'i ne. Amma da ya zagi mamakka kaga ba za ka yi haƙuri ba, da ka tashi sai ka zagi mamashi da baban shi, sai ka haɗa da dangin mamashi da dangin mamashi ka zagi gaba ɗaya. Dala yanzu ta'addanci ya shigo ko bai shigo ba? To haka fa muke in an mana abu, in za mu rama. Har Bahaushe yana da wata magana wai duk wanda ya min kankara a alga ta malam, ba haka ya kamata ya wani naro in yi maka kankara na kara, kai ma ya kamata ka bi. Ba daidai ba ne ya maka kankara, kai kai masa nawa? Zalunci ya shiga ciki. To haka muke. To saboda haka muddin ka ce za ka dinga auna abin da aka karanta na ilimi a yake da shi, to za ka yi ta fuskantar ƙalubale.
Da challenges akan abubuwa da ainihin wato dama. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Duk abin da za mu yi, Allah ka sa na Allah ne, ba rabon kowa a ciki. Abin duk da za mu yi in ba Allah a ciki, ko muna son yin wannan abin, Allah ka hana mu yin shi. Abin duk da za mu yi in Allah muke nufi da shi, ko ba masu, Allah ka ba mu ikon yin wannan abin. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka sa baki?